Dubun dubatar mahajjata daga jihohi daban-daban waɗanda ba su samu tashi ba, wanda ga sunan kuna ganin su ana ta hira da su a gidajen TV da talabijin daban-daban, ga sunan a social media ana ta nuna su, mazansu da mata, wasu ma suna ta kuka saboda sun baro komai, an ba su uniform sun sa, ga nan shaidar su ta cewa sun biya kuɗi, amma an tashi an tafi an bar su. To wannan a duniya ba tashin hankalin da ya fi shi. Kuma irin wannan wato kama karya ba za ka same ta da garaje ba in ba irin ƙasar mu Najeriya ba. Mu haka aka kaddara mana, komin mu sai ya fita daban. Wace ƙasa ce yanzu kaga ana nuno dandazon mahajjata a airport, an tashi an ba su suna ta kuka, in ba a Najeriya ba? Ko ina za ka ga akwai tsari. Kuma abin takaici, har yanzu ba mu ga gwamnan wata jiha ya fito yana magana da babban murya cewa zai hukunta shugabannin pilgrim da suka haɗa wannan jagwal ɗin ba. Ba mu ga wani gwamna ya fito, wanda waɗannan mutanen ya kamata a ce dukkan gwamnonin jihohin da aka samu irin wannan a jihohinsu su fito su yi maganganun da za su kwantar da hankalin waɗannan mahajjatan. In ma shi gwamnan bai fito ba, ya wakilta wanda zai fito a madadinsa ya yi magana a waɗannan mahajjatan, ya lallashe su. Wannan Allah ya isan da suke ja muku, suna kuka suna zubar da hawaye, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za ta bar ku ku zauna lafiya ba. Ba za ta bar ku ku kare da duniya lafiya ba. Baƙaƙen addu'o'i suke. Kuma ko kai ne ka samu kanka a wannan matsayar, abin da za ka yi, ka ji abin da manzo Allah ya ce: "Wattaqi da'watal mazlum." Ka kiyayi addu'ar wanda aka zalunta. Wayannan mutanen an zalunce su. Wani yayi shekara 2 da biyan kuɗi, ya gama sa tsammani, ya yi sallama da iyalinsa, an ba shi saƙon addu'o'i, ana murna, yana murna, ya tafi, jirgi ya gudu ya bashi. Da wace fuska zai dawo ya kalli iyalinsa? Waɗanne irin azzalumai ne, fasikai a shararai ku? Suna muku waɗannan addu'o'in, kuna ji, kun ɗauka Allah zai bar ku? Wallahi Allah ba zai taɓa ƙyale ku ba. Wallahi tallahi Allah ba zai bar ku ku gama lafiya ba, sai kun dawo kun roƙi gafarar waɗannan mutanen sun yafe muku. Wala tahsabanna Allah gafilan amma ya'malu zalimun, innama yu'akkiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Wallahi Allah yana ɗaga muku kafa ne kafin ya danke ku. Idan ya danke ku, wallahi za ku gane damƙar Allah damƙar dambun ba'uci. Duk wanda Allah ya damƙe shi bai sai ƙwace ba. Kuma Allah ya damƙi da yawa daga cikin ku, ku shaidu ne. In ba a Najeriya ba, ba za ka ga irin wannan kama karyar ba. Yawan adadin mutanen ya yi yawa. A kowace jiha ka je sai ka ji ɗaruruwan mutane ne wanda wai ba su samu tashi ba, wanda wannan ka san abu ne tsararre shiryayye, da gangan aka dagula abin. To alal aƙalli in suna da uzuri sai su fito su gaya wa duniya, a lallashi waɗannan mutanen, a ba su haƙuri, an cuce su, ba a kyauta musu ba, ba a musu adalci ba, ba kyauta aka ba su kujerar nan ba, ba sadaka ba, kuɗinsu ne, akwai da babinsu suka haɗa suka biya. Alal aƙalli sai a fito a lallashe su, a musu maganganun da za su kwantar musu da hankali. To waɗannan mahajjatan da ba su samu tafiya ba, da wannan nake amfani da wannan dama nake ba su lallashi, su yi haƙuri, haka Allah ya ƙaddara musu. Kada wannan juyayin da baƙin cikin ya haramta musu arafatu zaman. Idan ba ku samu arafatul makan ba, ku sani akwai arafatu zaman. Saboda haka ku dage ku ribace ta, ku yi addu'a a wannan ranar da ake amsar addu'o'i. Ubangiji ta'ala ya bi muku kadunku, Allah ya sa baɗi kuna cikin rayayyu da za su halarci arafatul makan. Wannan shine abin da ya kamata ku shagala da shi, ku manta da wannan damuwar da takaicin. Akwai damuwa, akwai takaici, amma ku yi haƙuri, ku ɗauka cewa wannan dama yana cikin ƙaddararku, haka aka ƙaddara muku, babu ku za a yi wannan tsayuwar a wannan shekara. Ku yi fatar Allah ya sa haka ya zama kafara ga zunubanku. Ku yi addu'a cewa Allah ya sa baɗi ya zanto da ku ne za a yi irin wannan tsayuwa ta arafatul makan. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, Allah ya datar da mu, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira, Allah ya amsa mana addu'o'inmu. Mu dage da yin addu'o'i a wannan rana mai albarka. Kar mu manta da ƙasarmu, lalle muna buƙatar addu'o'i. Lalle ko shakka babu yanayin da ƙasarmu take ciki akwai ban tsoro, akwai abubuwa masu razanarwa da firgitarwa, amma maganinsu shine addu'a. Mi ta yin addu'a, Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu, ya tsare mu daga fitintunu na zahiri da na baɗini. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, muna roƙonsa da sunayensa mafiya kyau da sifofinsa na kamala, Ubangiji ta'ala ya yaye mana matsalolinmu da damuwoyinmu. Ƙalubalen da suke fuskanto wannan ƙasa, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yaye mana su.
Dukkan waɗanda suke nufin al'ummar wannan ƙasa da sharri da makirci, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mai da sharrinsu da makircinsu kansu. Dukkan waɗanda suke ƙulla fitintunu don su cutar da al'ummar wannan ƙasa, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mai da sharrinsu da makircinsu da fitintununsu kansu. Allah ya sa fitintunun da suke ƙullawa su cinye su. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, dukkan waɗanda suke ƙulle-ƙulle don su ga sun ƙulla wa talaka kaidi, muna roƙon Allah ya sanya rugujewarsu cikin ƙulle-ƙullensu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya rushewarsu cikin dabarunsu da ƙulle-ƙullensu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ba mu kyakkyawar makoma. Akwai ɗimbin bayin Allah waɗanda suka rubuto saƙon addu'o'i cewa a sa su a cikin addu'a. Allah Maɗaukakin Sarki ya fi mu sanin su, ya fi mu sanin buƙatunsu. Akwai waɗanda suke neman ayyukan yi, akwai wanda suke neman nasara cikin karatunsu, akwai wanda suke neman nasara cikin harkokinsu na kasuwanci, akwai wanda suke neman aure, suke roƙon Allah Ta'ala wato ya ba su nasara cikin neman da suke. Akwai waɗanda an ba su auren, suna roƙon Allah Ta'ala ya tabbatar da yiwuwar auren. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya biya wa kowa buƙatun.